Dattijo mai addini, mai son addini, wanda Allah ya yi wa cikawa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya bada haƙuri, kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen idan ya zo. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأمر بالوضوء لمن مس القرآن. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم أن في كتاب الله الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم أن في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمرو بن حزم ألا يمس القرآن إلا طاهر.
Al'amru bil wudu liman massa al-Qur'an. Wannan babu yau namu a cikin Muwatta Malik yana magana akan yin alwala liman massa al-Qur'an, ay man arada an yamassa al-Qur'an. Duk wanda yake son ya taba al-Qur'ani, wato ya ɗauki al-Qur'ani da sunan karatu ko karantarwa, to yayi alwala. Abinda ake so kenan. Malam ya karanta muna hadisin Abdullah ibn Abi Bakr bin Muhammad bin Amr bin Hazm, yace anna fil kitab alladhi katabahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Amr bin Hazm alla yamassa al-Qur'ana illa tahir. A wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya rubuta ma Amr bin Hazm, Amr bin Hazm wato wancan Abdullah ibn Abu Bakr jikansa ne, shi ya ruwaito daga babansa Muhammad bin Amr, shi kuma Amr shi ne ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta mai wasu dokoki. To daga cikin dokokin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta mai, Allah ya masa alqur'ana illa tahir, cewa kada wani ya kuskura ya taba alwala face yana da tsarki na alwala. Kada ya kuskura ya taba alqur'ani face yana da tsarki irin na alwala. So Qur'ani yana da girma sosai ta yadda ba a taba shi sai an yi alwala. Mun gane ko abinda wannan hadisi yake nuna mana kenan. Sannan wannan hadisi ingantacce ne. Na'am.
قال مالك: ولا أحمل أحد المصحف بعلاقته ولا على وسادة إلا وهو طاهر، ولو جاز ذلك لحمل في خبيئته، ولم يكره ذلك لأن يكون في يد الذي يحمله شيء يدنسه بالمصحف، ولكن إنما كره ذلك لمن يحمله وهو غير طاهر إكراما للقرآن تعظيما له.
Na'am, Imam Malik ya ce wala yahmilu ahad al-mushaf bi alaqatihi wala ala wisalatin illa wa huwa tahir. Imam Malik ya ce kada wani mutum ya kuskura ya ɗauki alqur'ani sawa'un ala alaqatihi akan gahuka ne, musan gahuka ko shi ne alaka wanda ake ratayawa da malamai duka Qur'ani idan za a je neman ilimin ratayawa ake yi. Mun gane ko haka ga iyaye suna yi, kuma ana iya koya wasu littattafai a bayansa sai a je neman ilimi. Wala ala wisada ko kuma akan filo illa wa huwa tahir. To duk waɗannan abin da ake ɗauka alqur'ani kenan ko, to kada a ɗauka ɗayan su face mutum yana da alwala, shi ake so. Walau jaza zalika lahu min fi khabi'ati, da wannan zai halatta to sai dai a ciki a ɗauke shi a cikin khabi'a, wurin koyon kayansa kamar jaka, a cikin jaka haka, to kaga akwai kaya da yawa. Walam yukrah zalika, wannan ba a karhanta ba, li an yakuna fi yadi allazi yahmiluhu shay'un yudannisu bihi al-mushaf, in dai ya kasance babu wani abu a cikin hannu na mai taɓa alƙur'ani ko mai ɗaukar wannan alƙur'ani wanda zai ƙazanta wannan alƙur'ani, wannan babu damuwa. Walakin inda ma kuriha zalik, abin da yasa aka karhanta liman, abin da yasa aka karanta wannan liman yahmiluhu huwa ghayru tahir, ga wanda yake ɗauka alƙur'ani amma baya da tsarki. Abin da yasa ya zama makaruhi saboda bai zama ikraman lil qur'ani wa ta'ziman lahu, bai zama girmama alqur'ani ba, bai zama kambama alqur'ani ba, baka karrama alqur'ani ba, baka azzama shi ba in ka ɗauke shi da haka. Saboda haka ya zama makaruhi. Na.
قال مالك: أحسن ما سمعت في هذه الآية لا يمسه إلا المطهرون، إنما هي بمنزلة هذه الآية التي في عبس وتولى، قول الله تبارك وتعالى: كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره، في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Qala Malik, Imam Malik ya ce ahsanu ma sami'tu fi hadhihi al-aya, ya ce tafsiri mafi kyawo wanda nake a tafsirin wannan aya da Allah yake cewa la yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai taba alqur'ani sai masu tsalki. Yace inna ma hiya bi manzilati hadhihi al-aya, ya ce tafsiri mafi kyawu shine a fassara wannan aya da wannan aya allati fi abasa wa tawalla wa tawalla, ko take cikin abasa wa tawalla, shine tafsiri mafi kyawu a fassara ta da wannan. Qaulullah tabaraka wa ta'ala, magana da Allah madaukakin sarki yake cewa kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. To wannan shine tafsiri mafi inganci a fassara ta da magana da Allah ya ce kalla innaha tazkira, hakika wannan tunatarwa ce. Faman sha'a zakara, duk wanda yake so ya wa'astu to ya wa'astu. Fi suhufin mukarrama, sannan asalin tunatarwa wannan zikiri ne yana cikin suhuf mukarrama, wato littafai waɗanda ake karramawa a sama. Marfu'atin mutahhara, wanda yake suna sama, a sama suke, marfu'a ne, a sama suke, mutahhara kuma tsalkakakku, bi aidi safara, wanda yake suna hannun mala'iku ne, kiramin barara, masu karamci ko masu da'a. To kaga in haka ne, ashe asali abin da ake nufi lawhul mahfuz, inda aka ciro alqur'ani, innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa al-mutahharun. Wato wannan shine asalin sa. To shi ya fito a fasara wannan aya da maganar tsarki na taba alqur'ani. Na'am.
الرخصة في قراءة القرآن على غير وضوء. حدثني يحيى عن مالك عن أيوب بن أبي تميم السجستاني عن محمد بن سيرين أن عمر بن الخطاب كان في قوم وهم يقرؤون القرآن، فذهب لحاجته ثم رجع وهو يقرأ القرآن، فقال له رجل: يا أمير المؤمنين، أتقرأ القرآن ولست على وضوء؟ فقال له عمر: من أفتاك بهذا؟ أمسيلمة؟
Na'am. Ar-rukhsa fi qira'ati al-Qur'an ala ghairi wudu. Wannan babu shi kuma yana bayani an yi ruhusa ne. Babin farko ba a yi ruhusa a taɓa alƙur'ani ba sai da alwala. Amma wannan babi akwai ruhusa a taɓa alƙur'ani ko ba alwala. Shi wannan babin da muka karanta yanzu hadisi ingantacce. Mun gane. Wannan hadisi na Abu Ayyuba ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani. Abu Ayyuba tabi'i mutum ne kuma sayyidun nas. Imam Bukhari ya ce shugaban mutane ne wannan mutum ne, babban mutum. Babban mutum. Wata ran Imam Shu'ba ya tambaye shi daga wani hadisi. Ya ce ya wannan hadisi, ya ce masa aka shakku fi, kana shakka? Sai Ayyuba ya ce masa me? Ya ce maka, ya ce sai Shu'ba ya ce masa a'a, shakkuka fi shay'in ahabbu ilai min yaqini ghayri, ko wata ibara kamar haka. Yace shakkar kaga abu ya fi yaqinin wani, na fi son shakkar ka bisa ga yaqinin wani. Mun gane ne? Ya fi son abin da yake shakka bisa ga wanda wani sai ya yaqinin sa. Sannan mutum ne mai wara, mai ilmi kuma mai sana'a. Shi bai dogara ga mutane ba, sana'o'insa yake yi, yana cin abinci ta ƙarƙashin kansa.
Sannan Abu Ayyub as-Sakhtiyani mutum ne mahaddacin hadisi, shi baya rubutawa. Idan ya je Basra zai gaya musu hoto cewa na zo da hadisi, duk mai so ya zo ga ta min qabli an tataghayyar. Hoto khuzuha raqaba min qabli an tataghayyar. Ku zo ku anshe ta danyarta kafin a canza, sai ya ba mutum hadisi. Da haka shi ma Muhammad bin Sirin babban mutum ne. Muhammad bin Sirin muna da yake shi ko albasar babban mutum ne, shi kanshi malami ne babba, kuma almajirin Anas ne, Anas ibn Malik. Sannan ya ji hadisi ga Abu Huraira da wasu sahabbai kusan 30, ya ji hadisai gare su, ya ruwaita gare su. Amma akwai waɗanda bai ruwaita gare su ba, kamar Imran bin Husayn da kuma Umar Ibn al-Khattab wanda yake cikin wannan sanad. Anna Umar Ibn al-Khattab kana fi qaumin wa hum yaqra'una al-Qur'an. Wato a shahid ya cewa ana iya taba al-Qur'ani ko ba ya alwala ba shine cewa Umar Ibn al-Khattab kana fi qaumin, Umar ya kasance a cikin wasu mutane, wa hum yaqra'una al-Qur'an, alhali su suna karatun al-Qur'ani. Fa zahaba li hajati, sai je yayi buƙatar sa ta dan adam. Mun gane, kamar ya je ya tsarki haka. Sun maraja wa huwa yaqra'u al-Qur'ani, sai ya dawo amma sai ya ci gaba da karatun al-Qur'ani. Mun gane, ya dawo kuma sai ya ci gaba da karatun al-Qur'aninsa. Ya ci gaba da karatun Qur'ani. Fa zahaba li hasan raja wa huwa yaqra'u al-Qur'ani, fa qala lahu rajul, sai wani mutum ya ce masa, ya amiral mu'minin, ataqra'u al-Qur'an wa lasta ala wudu? Yace ya amiral mu'minin, ka je kai tsarki ka dawo, ba mu ga kai alwala ba, kuma gashi ka ci gaba da karatun al-Qur'ani. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce masa, man aftaka bi haza, a Musailama? Wa ya baka wannan fatawa? Fatawan Musailama sarkin ƙarya ce. Azan Musailama ko shine sarkin ƙarya, shine shi ma annabi. Ya baka wannan fatawa a Musailama? Musailama na ya baka wannan fatawa ta ƙarya? Wata idan mutum mahaddaci ne ya jaba, yana karatun Alkurani a haka, tsarki ya kama shi, je tsarki ya dawo, ba damuwa, ya ci gaba da karatunsa. Domin Umar ba da littafi yake karatu ba, mahaddaci ne. Mun gane, amma in Qur'ani ne ka ɗauka ka ajiye, ka je ka yi tsarki, to in ka dawo ka yi alwala sannan ka zo ka ɗauka. Amma inda kanka ne, to wannan babu da haddace ce kake bibiyar ka, to wannan babu damuwa na ya taɓa Qur'ani. Wannan hadisi kawai abin da ya ce ne gaya muku cewa bin Sirin bai riski Umar bin Khattab, saboda haka ya saura hadisin munqata. Dole sai an samu wanda shi ga waye shi Muhammad bin Sirin, tunda bai ga Umar ba. Ba haka wato hadisin zai saura mursa, hadisi ne munqata, saboda bai riski lokacin Umar ba. An haife shi ma lokacin Usman Ibn Affan. Kaga dole akwai wanda ya ji gare shi. Don hadisin da ya inganta ya zama dalili, kana iya taba, kana iya ci gaba da karatunka idan ka yi tsarki ko baka yi alwala ba. To akwai muhawara wajen ingancin hadisin shi kansa. Na'am.
ما جاء في تحزيب القرآن. حدثني يحيى عن مالك عن داود بن الحسين عن الأعرج عن عبد الرحمن بن أبي القاري أن عمر بن الخطاب قال: من فاته حزبه من الليل فقرأوا حين تزول الشمس إلى صلاة الظهر فإنه لم يفته أو كأنه أدركه.
Wannan hadisi na Abdurrahman bin Abdul Qari. Mun gane ko? Abdurrahman bin Abdul Qari al-Madani haka ne sunan shi. Tabi'i ne kuma sika ne, mina sikat. Wasu suna cewa ma sahabi ne, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wannan Abdul Qari. Kun ji sunan wanda yake ko? Inda namu ne malamai yanzu za su ce a canza sunan nan, ya za a ce mai Abdul Qari? Me Abdul Qari kenan? Akwai cikin sunan Allah Al-Qari? Ne sunan? Cikin sunan Allah akwai Al-Qari? Babu. Amma shi ga shi Abdul Qari. Abdul Qari kuma aminin Umar ibn Al-Khattab ne. Umar ibn Al-Khattab bai taɓa cewa ya canza sunan ko ya gyara shi. Amma Yadda mu muke mun ji wasu sunaye sai mu ce a canza ko a yi wane ne. Wani ya samu ɗan shi Nasir, sai wani ce ya canza ya sa Abu Nasir. Nasir suna ne ma, ba sunan Allah ba. Nasir suna ne kawai, ka bar mishi sunan shi, ba sai ya sa Abu Nasir. Mun gane ƙari ta yi sunan daban yake, Ibn Abd al-Qari, ta yi Ibn Abdul Qari, tana yi wa duka muhtamil. An Umar ibn al-Khattab, cewa Umar Ibn al-Khattab kala: man fatahu hizbuhu min al-layl, duk mutumin da yake karatun hizbinsa da daddare, wuridinsa da daddare, amma sai abun ya kubuce masa, fakara hina tazulu shams, ya karanta shi hina tazulu shams, lokacin da rana take gushewa, take zawali, ila salatin zuhur, wato tun rana ta fara zawali, ta fara zawali har zuwa sallar azhar, ya karanta wannan wuridin nasa, fa innahu lan yafutu, hakika wuridinsa bai kuce masa ba, aw ka annahu adraka, ko kuma ka ce shi ya riske ainihin wuridin nasa, kamar ya yi shi a lokacin sa ne. Mutum ne zai nizumta maka zai karatu hizbi 5 ko hizbi 10 ko 3 ko 2 ko 1, ko yaushe dare kamin ya kwanta sai ya yi haka. Kawai sai sha'ani kawai abun ya kubuce masa, sai aka waye gari, to ya za a yi? To kamin zawali har zuwa azhar duk kana iya karanta abunka. In ka karanta abunka, to zai kasantu kamar ka yi shi lokacin da kake yin shi da daddare, kamar bai kubuce maka. To wannan yana daga cikin sunnonin aiki. Ka lizinta maka wani karatu, wani wuridi na karatu. Ba ya wuridi irin wanda malamai suke ba karanta 10,000, 100,000, 15,000 ba. Irin wuridin ya ja'ibu, ka sa akwai wani wuri da ake wai ya ja'ibu. Ya ja'ibu ba sunan Allah ba ne ya jama'a. Ja'ibu ba sunan Allah ba ne, sunan jinni ne. Amma sai suka yi ma kalimar kamar larabci, ja'ibu mai karbawa kenan ko ja'ib ko menene yake nufi ja'ibu. To ba sunan Allah ba ne, kada ka wahalar da kanka. Ba sunan Allah ba ne. To ba shi ba, a matsayinka na Ahlus sunna ka lizimta makanka wuri, duk yana daga cikin sunnoni. Waɗannan ayyuka ne, ba mazahir ne kawai sunnoni ba fa. Ka yi gemu, ka yi wannan mazahir ake kiransu. Akwai ayyuka na nafilfili, salloli, karatun alƙur'ani, barin giba da barin annamimanci, duk bai cikin aikin Ahlus sunna. Da keta da hasada da sharri duk bai cikin, da muganci duk bai cikin aikin Ahlus sunna. Ba mashayar ne ba, sunna aiki ce. Mun gane ko? Wannan shine gaskiyar magana za mu ga. Na wannan hadisi hadisi ne ingantacce, kuma Muslim ya fitar da wannan hadisi. Na.
وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: كنت أنا ومحمد بن يحيى بن حبان جالسين، فدعا محمد رجلا فقال: أخبرني بالذي سمعت من أبيك. فقال الرجل: أخبرني أبي أنه أتى زيد بن ثابت فقال له: كيف ترى في قراءة القرآن في سبع؟ فقال زيد: حسن، ولأن أقرأه في نصف شهر أو 10 أحب إلي، وسلني لم ذاك. فقال: فإني أسألك. قال زيد: لكي أتدبره وأقف عليه.
Wannan hadisi na Yahya ibn Sa'id al-Qadi annahu qala: kuntu ana wa Muhammad bin Yahya ibn Hibban jalisain. Yahya ibn Sa'id ya ce na kasance ni tare da Muhammad bin Yahya bin Hibban jalisain, muna zaune mu biyu. Fada'a Muhammad rajula, sai Muhammad ya kira wani mutum. Faqala: akhbirni billazi sami'ta min abika. Sai ya ce ba ni labari me kaji mahaifinka na faɗa. Faqala rajul, sai wannan mutum ya ce akhbarani abi, mahaifina ya bani labari, annahu ata Zaid ibn Sabit, cewa ya je wurin Zaid ibn Sabit. Wato wannan da shi da mahaifinsa don mubhamai ne, ba san su wane ne ba. Mun gane ko? Yace hakika mahaifina ya je wurin Zaid ibn Sabit, fa qala lahu: kayfa taqra fi qira'ati alquran, kayfa tara fi qira'ati alquran fi sab'i? Yace mahaifina ya je wurin Zaid ibn Sabit, sahabin Annabi ne shi ko wannan tabi'i ne. Ya je wurin Zaid yana tambayarsa, kamar ya ce malam, kuma mun san Zaid yana ɗaya daga cikin kutabul wahyi, yana cikin marubuta alqur'ani.
Zaid ibn Sabit al-Madini. Sai ya gaya masa cewa, ya tambaye cewa yanzu in ni karanta Alqur'ani cikin kwana 7 yayi, in sauƙi Qur'ani cikin kwana 7 yayi? Shi yake tambaya. Fa qala Zaidun hasan, sai dai da ya ce ƙwarai kuwa yayi abu mai kyau, lakin li an aqra'ahu fi nisfi shahrin aw ashri ahabbu ilai. Sai ce amma dai ni da ni zan yi, to in karanta shi a kwana 15, su ne rabin wata, ko kuma kwana 10, da zai fi gare ni. Na fi son in yi sauka Alƙur'ani cikin kwana 10 ko cikin kwana 15. Wasanni ni maza, amma tambaye ni me yasa nake son in yi haka. Qala fa inni as'alu, sai ce to na tambaye ka me yasa kake son haka? Qala Zaidun, sai Zaidu ya ce likai atadabbara, ina son in tadabburin Alƙur'ani, ina son in fahimce shi, saboda haka nake son in kwana 10 ko 15. To gariba sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam koyo shi suna karance da Alƙur'ani, bale wannan shi rubutawa rubuce yake rubutawa, amma ya fi son ya yi sauka cikin kwana 10 ko 15 don ya ƙara tadabburin Alƙur'ani. To me muke gaggawa mu? Gaggawa me muke saboda Allah? Wani ya ce ya karanta kwana 3 ba damuwa ne, kamar zai da ya ce hasan hasan, amma mata tadabba ba ka fahimta haka. Kana da yin karatu haka haka, amma ba ka yi fahimta. So da haka karatun tadabburi yake so, lura da faɗakuwa da fahimta, abin da abun yake so kenan. Wa aqifu alai, kuma ya tsaya ga abun da zai tadabburin sa ne, ya fahimce shi da lura da shi. Na'am. Ko eh? A tafi?
Eh?
A tsaya nan? To, yake lokaci yayi, sai sosai da wannan karatu a nan, sai wani lokaci in Allah mai kowa mai komai ya nuna mana, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.